Nan Salamatu, ki taimake ni ki ɗauki koda ita Laila ce ki tafi da ita. Dan na san yarinya ce mai ƙwazo. Duk sana'ar da kika sani, kowane irin aiki ne za ta iya yi. Taimaka, Salamatu.
Kin ga ko dama na zo ƙauyen nan ne so nake in samu wata yarinya ɗaya.
Eh.
Don na buɗe shagon abinci. Ina son yarinya ɗaya ta samu ta je ta dinga ɗan taya na sassai da abinci haka.
Eh.
Dalilin ma zuwa na kenan. To amma tunda kuma gashi nan ya faɗuwa ai ta zo daidai zama.
Lallai Hajiya Salamatu, zama ya zauna a birni.
Wallahi.
Alhamdulillah. Laila za a ɗauka ko?
Insha Allah Lailan za a ɗauka.
Alhamdulillah, Allah ya sa a je a sa'a.
Amin amin. Tunda kin ci ai ita take da ƙoƙari.
Hajiya Salam. A'a, tana da ƙoƙari, ko a gidan nan kake so ki ga hidimar da yarinyar nan take yi.
To shikenan, bari in tafi da ita Lailan kawai za ta fi ai.
To na gode, Hajiya Salamatu.
Ba damu, haba kake damu.
A gida dai ya cika da ƙanshi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, kin cuci Laila, kin cuci iyayenta. Kin ɗauko 'yar mutane kin lalata ta saboda kwaɗayin abin duniya.
Haba Nasir, ya za ka faɗa haka? Kaman baka fahimci labarin da nake baka ba ne? Laila ba ta da tarbiyya. Mahaifiyarta ma ba ta yi mata tarbiyya ba. A rashin tarbiyya haka ta taso. So kake ni yanzu don ba ni da aikin yi sai in zauna ina mata tarbiyya?
Hajiya, kin ci amana. Kin ci amanan Laila. Baki riƙe amanan da kika karɓa ba. Kuma ina mai tabbatar miki akan wannan abin da kike gani kin raina. Wallahi za ki iya shiga cikin fushin Ubangiji. Ya kamata a ce yadda kika karɓi amanan yarinyar nan, ki mayar da ita yadda take. Kamar yadda Allah yake umartar mu, mu mayar da amana kamar yadda muka karɓe ta ga masu ita. Na rasa me mutanen duniya suka ɗauki amana. Kwata-kwata mutane ba a tsoron haɗuwa da Ubangiji, kawai sai dai a ci amana yadda aka ga dama. Hajiya, ina ne garin su Laila?
Ha, yawwa. Yawwa, ya isa, ya isa, ya isa. A ganin gidan?
Na'am.
To shi ne gidan baba.
To madalla.
Kawai da.
To na gode ƙwarai.
Yawwa, nan ne gidanta. An gode wallahi. Yawwa, masha Allah. Yawwa.
To kama je go.
Amma ai ba sai ka tsaya tambayar wani wannan gidan, ai gidan kowa ne, kowa shiga yake. Kowa shiga yake, kai tsaye zaka shiga.
Na gode.
Fito lafiya Alhaji.
Ai kaɗan jira nan da ɗan lokaci kaɗan za ka ganta ta zo. Don ta yi wa 'yar uwar waya Samira cewa tana nan zuwa, za ta zo su tafi. Ina ma ta ce za ku je?
Kaduna ta ce za mu je. Za zo ta ɗauke ni, zan dinga taya ta ayyuka, ta buɗe gidan abinci a can. Ba fa ni kaɗai za ta ɗauka ba, har da ke baba. Saboda ta ce idan mun bar garin nan, mun bar garin nan kenan har abada. Saboda sai kuɗi.
To amma ni har yanzu abin nan yana ɗaure min kai. Yanzu wannan shi ma gashi an ce ɗanta ne, kuma su biyu ne ma, har akwai ɗaya tana tare da ita.
Ƙaramar tana wajenta.
Ga 'yan jikoki sun zo a ƙurarren lokaci, girma ya kawo jiki, ga ba ido. To kai kuwa bawan Allah, yaya aka irin wannan aure ba a sanar da iyaye ba haka har da zuri'a guda biyu?
Ita gaya min cewa mahaifinta ya daɗe da rasuwa.
Gaskiya ne, mahaifinta ya rasu tun tana ƙarama.
To ta kai ni wajen wata hajiya. Ta ce min ita ce mahaifiyarta. Ita kuma hajiyar ta haɗa ni da wasu mutane guda biyu akan su ne ƙannan mahaifinta.
To ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, ba abin da ya haɗa su da ita. Ba ta da kowa a can, ƙarya suke yi. Ban san su ba ma, saboda Allah a ce muna nan da ranmu ba mu mutu ba, ta je ta ɗebi wasu 'yan iska a matsayin iyayenta su ɗaura mata aure bayan ga lawali.
Da ɗan uwansa a nan? Amma bari ai ba dai tana hanya ba, ai za ta iso.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Gambo, lafiya yau na jika har cikin gida?
Lafiya ba lafiya ba, don ba na ce lafiya ba. Wato muna zaune a mararraba, yanzu yanzu aka zo aka ce mana mota ta faɗa a can bakin titi. Muka garzaya muka tafi, muka ɗau babur muka je can, muka tarar da wanda suka faɗi, wasu dai sun yi rauni, wasu kuma sun jikata. Mace ɗaya ce ta rasa a ciki.
To Malam Gambo, ni menene nawa a ciki? Bayan waɗanda suka samu laruran nan sai dai mu ce Allah ya ba su lafiya, wanda suka mutu kuma Allah ya ji kansu.
Ke kike da abu hajiya, ke kike da abu. Wacce ta rasin ai yarki ce Lela.
Lela?
Lela ce ta rasu.
Lela tawa?
Lela ce.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa
Sallallahu alaihi wa sallama. Lela tawa?
Wayo!
Yar da take tare da ita ba.
Eh ƙwarai ku tana ɗauke da yarinya, tana nan gurin ma'aikata yanzu ma ga gata nan muna tare da gata.
Wayo Allah na Laila. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Wayo Allah na!
Sallallahu alaihi wa sallama. Laila ajali.
Wayo! Wayo Allah na!
Laila ce wallahi. Wallahi Laila ce. Laila, me yasa kika yi haka? Laila, me yasa kika zaɓi mutuwa fiye da rayuwarki? Laila, me yasa kika guji mijinki, kika guji ƴaƴanki? Laila, me yasa kika zaɓi ki tona wa kanki asiri Laila? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yafe miki Laila. Allah ya ji kanki Laila. Allah ya yafe miki. A kuɗin da na baki sai ki ajiye ku rinƙa kula da mahaifiyarki. Sannan ke kuma ki zama mace ta ƙwarai. Duk wasu abubuwa da kika san kina yi marasa kyau, ki yi ƙoƙari ki daina. Saboda idan kina yin halayya masu kyau, to sai kin fi burge maza ma, maza na gari, maza na kirki. Amma in dai kina aikata abu mara kyau, kika ga kuma namiji yana kula ki, to tabbas ba san ki yake tsakani da Allah ba. Ki kasance mace ta ƙwarai kamila mai kamun kai.
Da na ce zan bi ka ne sai in kula da yaran ba?
A'a, ki zaman ki, yara da gatansu, ni zan tafi zan je in kula da kayana.
Amma to baba ta ce da ka taimaka ka bata ɗaya daga cikin jikokin kakka raba ta da su. Ko mace ne sai ka ɗauka ka bata ko?
A'a, ni ba zan bari ‘ya'yana su tashi a cikin wannan gidan naku ba, saboda ba na sha'awan ‘ya'yana su tashi da irin tarbiyyar da mahaifiyarsu su tashi da shi. Ƙwarai da gaske, yarana ina so su tashi cikin nutsuwa, cikin gata da ilimi ingantacce da kulawa mai kyau.
Shi kenan.
Kai. Amma gaskiya al'amarin Laila ya ban mamaki. Yanzu ita Laila da hankalinta da tunaninta, a ce ita ce za ta aikata ɗanyen aiki irin wannan? Oh my God. Ka san mantawa nake gaba ɗaya Allah ya karɓi kayansa. Allah da ya ji kanta.
Amin.
To amma ba wannan ne ba matsala ba. Yanzu Nasir, ta yaya za ka zauna da wannan ƙananan yara? Kai ba mata ba. Ina ganin al'amarin nan fa akwai wahala a cikinsa. Kamata yayi ka gaggauta ka nemo wacce za ta zama abokiyar zama ka, ma'ana mata. A ɗaura muku aure ta tare ta dinga kula da yaran nan. Ina ganin haka zai fi ko?
Tahir, ai wallahi ni tsoron ma matan nake yi. Kuma ba ma wai yin auren ba. A'a, idan kai auren wace ce za ta iya riƙe maka yaran tsakaninta da Allah shine abin damuwa.
To amma idan babu damuwa, tunda kaga amini ne ni da kai, kuma muna unguwa ɗaya muna maƙotaka. Me zai sa mu lallaba mu kwashi yaran nan ni da kai, mu je mu samu Karima matata, mu nemi alfarma a wajenta ta daure ta riƙe mana yaran nan. Na imanin in muka yaka, Karima za ta riƙe su da amana. Amma ya kake gani?
To, na san Karima za ta iya riƙe su tsakani da Allah. Sannan kuma na gode da yunƙuri da kai wajen taimakawa. Amma gaskiya hankalina zai fi kwanciya a ce yaran nan suna tare da ni a duk lokacin da nake gida. Sai dai idan zan tafi aikin in ya so sai in ɗauke su sai in kai su gidanta aje su.
Wannan kaga kar ka damu ba abin damuwa ba ne, ai dama 'ya'yanka ne. Zaka so a ce duk lokacin da kake gida kana tare da su ku yi wasa ku sami shakuwa da su. Ba wani abu, zaka iya haka. Ubangiji Allah dai fatanmu shine Allah ya raya su.
Wa ake buga ƙofar nan buɗe? Ina zuwa. Ba shi da ƙarfi.
A'a, alhamdulillah. Ashe nan ne gidan. A'a. Ina wuni?
Samira, daga ina haka? Me ya kawo ki gidan nan?
Haba abban Amira, ka tare na ƙofar gida kana mun wa'innan tambayoyin? Ai ko ba komai yar uwata ta zauna a gidan nan. Kaga wahalan da na sha? Ya kuke? A'a. Zana haba mana, haba. A'a, abban Amira, mu shiga dan Allah daga ciki kai kuwa haba. A'a. Abban Amira.
Wai wa ma ya kwatanta miki gidan nan ne tukuna?
A'a. Wai tunda na zo gidan nan baka banni na huta ba sai tambayoyi kake ta maka banni mana na huta.
Ba hutu kika zo yi ba. Dole ne in tambaye ki. Dole in miki tambayoyi tunda ni dai ban kwatanta miki gidana ba.
Ko ka manta ka mana kwatance inda kake aiki ne? Ka gaya mana a kotu kake aiki sannan kuma ka gama garin da ka fito. A'a, matambayi baya bata.
Ah, me ma ya kawo ki ne wai tukuna?
Na zo na ga yaran nan. Idan kai ba dangina ba ne ai su dangina ne.
To na ji bakin gansu ba? To alhamdulillah, yanzu tashi mu tafi in je in kai ki tasha ki koma garin ku.
Kai, haba, ina zo fa ni fa na zo na ga yaran nan ne ba inda zan je gaskiya.
Ke ba fa za ki kwana a gidan nan ba, in gaya miki gaskiya tsakani da Allah. Dole ki koma garin ku. Ke dole dai ki bar gidan nan dai kawai. Amma ba za ki koma garin naku ba, dole ki bar gidan nan, ba za ki kwana a gidan nan ba.
Haba, ai na riga na zo. Dija. Ya me za mu fita yau? Eh?
Na'am, a'a. Samira kin dawo? Yaya kuka yi?
Sam sam ya ƙi amincewa, ba yanda ban yi da shi ba amma sam ya ƙi amincewa.
Subhanallah. Allah sarki 'yan marayun jikokina. Kada ya je ya auro wata matar. Ya kawo ta dinga azabtar da su. Hankalina ba zai kwanta ba Samira, ba ke bace a gidan nan. Ba za mu haƙura ba yanzu ma, ki daure ki koma. Ki sake rarrashin ta. Ki sake rarrashin sa ko zai amince.
Baba, ya fi son ƴaƴan nan fiye da kowa son su yake yi. Ya ce yana so su tashi cikin tarbiyya, ni kuma ban da tarbiyya ba zan iya da su ba ya ce min.
Tarbiyya kuma?
Tarbiyya. Ni kuma sai na ga kamar magana shi da gaske ne baba. Ba ni da tarbiyya daga ni har yattawa da ta rasu. Ba mu samu tarbiyya daga wajen ki ba. Shi yasa duk wanda zai zo waje na ba zai zo min da magana aure ko magana arziki ba sai ta shashanci. Ke kuma baki taba buɗan bakin ki kin ce abin da muke yi bai da kyau ba fi sabilillahi.
Ba gama ba. A'a.
To amma wai mutumina, me yasa kake amincewa da buƙatar yarinyar nan? Ina ganin fa ita ce kadai za ta tsaya ta kula maka da yaran nan tsakani da Allah. Saboda at least kaga dai akwai alaka ta jini a tsakaninsu.
Insha Allahu ba zan rasa wacce za ta kula da su ba. Tunda ai matan kirki suna da yawa a duniya.
Haka ne. To ko dai bata maka ba ne?
Bata mun ba kuma?
Yi mana.
Kana nufin wai kyau ko me?
To me nake nufi? Ai dama muke dubawa.
Ka bata. Ƙwarai da gaske. Ai dan kyau tana da kyau. To amma ba shine abin dubawa ba. Akwai wasu sirrika nawa da nake ƙoƙarin rufe su. Wanda idan har na aure ta, to wannan sirrin zai iya buɗewa.
To
wannan dalilin ya sa ma tun daga yau zan soma neman transfer domin in koma can wani guri mai nisa in yi zamana. ‘Ya'yana kuwa idan Allah ya sa sun girma, a lokacin idan akwai saura daga cikin dangin mahaifiyarsu sai in kawo su su gansu.
To amma kai yanzu a rayuwarka wani sirri ne wannan wanda kake cewa idan ka na kusa da mutane zai iya buɗewa?
Sirri fa na ce maka, kuma kake tambaya na wani sirri.
I'm sorry, na ji wannan. To da kake cewa zaka nemi transfer, ina zaka tafi?
Lagos.
Lagos. Mai gidanka fa kuna zaman mutunci, akwai abubuwan alkhairi a tsakaninka da shi. Me kake so ka ce masa? Ko kuya zaka yi da shi?
Ah, to ni ai sai in haɗa ka da shi ai. Amma kamar ka ji yadda na gaya maka nan, wani guri zan koma mai nisa, wani gurin zan tafi inda sirri na zai ci gaba da rufuwa.
Laila, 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 Laila.
Yanzu.
Ni ma na yi sa'ar samun miji na gari kamar ka.
Alhamdulillah. Sai dai ina so in ji hankalinki zuwa wani abu guda. Ki yi ƙoƙari ki ci gaba da wannan aiki na alkhairi da kike yi. Wannan kula da 'ya'ya da kike yi yana da kyau saboda ki samu sakamako mai kyau ranar gobe kiyama. Ko kaɗan kada ki taɓa tunanin za ki canza irin waɗannan abubuwan da kike yi. Ki ci gaba da yi, yana da kyau saboda a lokacin da yaran nan za su girma ba za su taɓa tunanin cewa ba ke ce kika haife su ba. A duk lokacin da za ki tiritin ɗinsu, ki tiritin ɗinsu tamkar 'ya'yan da kika haifa a cikinki, saboda idan suka tashi za su ringa kallon ki a matsayin mahaifiyarsu.
Da wannan ya faɗi wannan maganar, da tunin raina ya ɓaci, amma da yake kai ne, don ba na ɓata rai da kai, babu yadda na iya.
Allah miki albarka.
Ló ti sọ pé ìjọba wọn jọ.
Olùdáàbò.
Ba wani dọ̀bálẹ̀.
Nawa nawa ake sai da dabalar tura shi kasuwa ya zo da shi yanzu?
Dabala kasaniya gaisuwa ne za ka yi na Yorubawa.
Doya da manja.
Ina zuwa gwiwata, gwiwata. Dan Allah dan Annabi ku ba shi yarinyar nan.
Ba za mu baka ba.
Wallahi shekara ta 40 da ubansa.
Rukun tsini nuna wa juna yatsa.
Mambo. Kafin mu ce ki gurfana gaban ku. Sai ku gaya masa ba za mu ba ku ba.
Makauniyar soyayya. Doya da manja.
Solfi, solfi za
A solfi za a yi? To bismillah.
Kai dariya mana Balarabe.
To.
Bambancin ra'ayi da ke ci basu a tsakanin al'adu a cikin ƙayataccen fim ɗin na irinsa na farko. Doya da manja, shirin kamfanin MJ Video Palace.
Ọkàn rẹ balẹ̀ lọ ní sùúrù.
Akwai wata yarinya kyakkyawa ta makale mu. Uban ta ba ƙarami soja bane, babba ne, Captain Douglas.
Doya da manja akwai lakatar hanci a tsakanin mabambantan al'adu.
Ni gaba ɗaya harkar Bahaushe ba na so kawai.
Kai sai biyar biyar.
Ni sai biyar biyar, ba ruwana da wata Bahaushe.
To ashe ba ruwan ka da wannan kenan.
Wa?
Ga ta gwata ka.
Harkar magana kwaila
ko ba kwaila wace.
Amma dai ba wuya ce ko.
Doya da Manja.
Ẹ máa rí nǹkan tẹ́ máa tó máa ṣẹlẹ̀.
Láì sẹ́ pé igi ló jókòó sí àárín.
Zan ga yadda za a yi rigimar nan, na san dai ba za ku ɗaura ma kanku aure ba.
Sirri ne na farko da Yarubawa ne gaskiya suke yin wasan fim a tare da 'yan uwansu Hausawa.
Yẹ́yẹ́ ló ṣe wà lọ́dọ̀ ẹbí àwọn ìyá ìyàwó àti ẹbí àwọn ọkọ wọn á fẹsẹ̀ rájọ́ ń sùn.
Doya da Manja.
Tunda mu baki ne unguwar, ki dan shiga mota ki raka mu mana.
Kí lẹ sọ? Ọlọ́run ò ní jẹ́.
Doya da Manja. Doya da Manja.
Bàbá náà.
Nazir Adam Salihi ya tsara labarin Doya da Manja.
Yàrá
bí. An ba ka sin hasi mataki ka.
No.
Dan sandan Najeriya yanzu ba.
Wanda ya shirya Umar Mai Jalingo. Doya da Manja.
Mo ń bè yín léèrè, kí ló ṣe fún yín?
Da ke ba ka je ka duba nan. Na sha ja mata kunni. Kar ya auri yau.
Tarbiyya bí o.
Doya da Manja.
Park, park, daga ina?
Yawon da kai ke zamu ce gidan mai martaba sarkin.
Fito, fito. Mu je wannan akwatin fa.
Wallahi ranka dai ba komai a ciki.
Me yake faruwa ne?
Akwatin dai akwai matsala, amma dai kuma me akwai 30,000 a guri na, zamu iya daidaita.
Aladdan.
Doya da Manja. Falal A Ɗorayi kuma ya bada umarni.
Salamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Rabbana la tasigi kulubana, la tasigi kulubana, la tasigi kulubana ba'da isadetana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Idan har ba ta kusa da ni, komai ma na iya faruwa da ni, zan iya rasa raina.
Subhanallah. Amma Hafiz, na tabbata ba a cikin hayyacinka kake ba. Inda a cikin hayyacinka kake ba za ka iya furta mu waɗannan maganganun ba.
Bad habits are like infection. Inflammation starts from the mind, mouth, and act, then gradually weakens the body's ability.
Daga yanzu na haramta miki ɗaukan ɗana daga nan har ƙarshen duniya.
Ni ɗa yake a wurinki, ni kuma jika na ne ai.
Tun lokacin ta gane matsayina a gurin mijinta, take kishi da ni.
Lokuta da dama kan kasa ganewa shin ni bazawara ce ko kuma mata aure.
Me ya zafi haka?
Right Time Multimedia Nigeria Limited, back in the game with another exciting, educating, and innovative package. Kyal Kyal Banza.
Na fi son kyalkyal banza dan na more rayuwa, ba na ji ban gani, ka bar ni na sha ruwa.
Kin ji dai kudiri na gare ki alkhairi ne, karki mai da hannun agogo baya illa ne, karki bar haske ke shige duhu sharri ne, zuciya ta ke take bida.
Abinda na so ba a hane ni ba, ra'ayina kamar ni zana yi rayuwata.
Kyal Banza.
Kwarai ko kyalkyal banza.
Kana dab da kai nadamar wannan abu da kake.
Kyal Kyal Banza. When Allah Almighty decides to twist your fate, adversity, calamity, and difficulty deals a blow. Kyal Kyal Banza.
Ko kusa ban taɓa tunanin zan iya auren wani ba idan ba Abdul.
Me yasa baki banda na mutu ba?
Kyal Kyal Banza. Now counteraction, repercussion, reverberation, chain reaction, and adverse reaction are seemingly unstoppable. Kyal Kyal Banza.
Ai ga tanan mata fito.
Wannan ka aure. Kyalkyal banza?
Kyal Kyal Banza.
La ilaha illallah.
Kyal Kyal Banza.
Akwai alaƙa tsakaninki da mahaifina, kuma dole ki fito ki gaya min kuma mene ke ɓoye.
Na gama babu abin da na sani akan mahaifinka.
What's destined to be must be. To get the message straight, go for a copy of this high voltage drama, Kyal Kyal Banza. Executive Producer Alhaji Sani Sula Katsina. Producer Hannatu Bashir. Story writer and director Hussaini Ali Muhammad.
Kyal Kyal Banza coming soon.
Ba wanda bai san halin yaron nan a garin nan ba. Ya yi ta'adi, Allah kaɗai ya san iya adadin mutanen da yaron nan ya kashe a garin nan, kuma an kasa masa komai.
Ka bayyana fili in dai kai namiji ne, ka fito mana.
Malam, wata shari'a sai dai a lahira kawai.
Kare jini biri jini.
An tashi daga bikin! Ina masu bikin? Na ga wanda zai zo ɗau amarya.
Iko nake da wanda zai je ya kwato min ango da amarya ya kawo min su gabana.
Wallahi lazi ka shiga hankalinka.
Wani irin zama ake mai kama da na jahilan farko.
Ne don an daina bikin! Ni ne mijin Rabi, wallahi duk duniya ba wanda ya
Ƙarya ne! Bakar ajiya maganin bakar rana.
Zan tsare in raka in jira.
Daidai ne goje.
Idan ka sake duban zaman ta wani gefe, yayi kama da zama irin na Saddam da Bush.
Haba baba. Na je lahira na dawo.
Kare jini biri jini.
Na ce maka ba na son ka, ba na son ka.
Na ba karata dan ka sake ni in mako dan ba sai na aika ka baka ce shege ne.
Dan Allah ka bar shi.
Kare jini biri jini.
Ango a kira na amarya.
Idan kuka cimma wanga buri sai in bana cikin duniya.
Matsoratan banza, matsoratan wofi. Kalli, to me ne ɗauke kadar?
Gidan da ba shi da irin mu, wallahi tallahi raina gidan ake. Irin mu muke sa gida ya kwarjini.
Ga duk wanda ya san ta'addar matasan 'yan daba, ya san zama ne irin na tsamo kitse a wuta. Kare jini biri jini.
Tamu ban taɓa yadda gayin cikin gabas ne za su yi wannan aiki.
Kare jini biri jini.
Ka kalli ba Abala ba. Wai a ce wai Abala ya faɗi, dan a cikin garin nan akwai wanda ya iya yadda Abala shege ne. In dai ni ne goje. Kuna ina? Allah duka yau duka gobe. Ina mai har nan da
Wa billahi lazi ka shiga hankali.
Kare jini biri jini, duk da rashin gamacijin da ke tsakaninsu bai hana mahaifinsa ɗaukar ya ya aurawa abokin gabarsa ba. Shin mai tsoho ya hanga ne? Kare jini biri jini daga kamfanin Girma Production. Jaruman shirin Ali Nuhu, Tijjani Asase, Tijjani Faraga, Hadiza Muhammad, Hamza Talle Mai Fata, Ɗahiru Fage, Bashir Girma, Balkisu M. Ahmad, Aisha Muhammad da dai sauran jarumai. Kare jini biri jini. Labari da kuma tsara shi Sani Muhammad Sani, shiryawa Ɗahiru Fage. Ɗaukar nauyi Bashir Girma. Kare jini biri jini ya samu kulawar shahararrun daraktocin Kannywood Sanusi Oscar 442 tare da baban nan Suleiman Wamboy. Kare jini